Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, yana tafiya tare da sahabbansa, sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar ya je ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke cewa sahabbansa, bayan sun wuce, sai ga wani mushe an jefar a kirmin kasuwa. Mushe ne na ɗan ƙaramin taure mai yankakken kunne. Sai ce wa sahabbansa, "Wa ke son wannan ya biya dirhami 1?" Suka ce, "Ya Rasulullah, wa zai so wannan ko kyauta ma? Shi yasa kaga an jefar, ai ba wanda yake buƙatar wannan, ballantana a ce sai ya ba da kuɗin shi." Ya ce, suka ce, ko da yana da rai ma, mai yankakken kunne wannan nawa za a saya, ballantana mushe? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun ƙyama, abun banza a wurinku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya ƙawata duniya da abin da take ɗin, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saƙa kafiran shurbata ma, da ko kurɓin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu riƙe da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu riƙe da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka ƙi shi sai ya ba su wannan, saboda duniyar ka gane cewa a bar banza ce. In tana da muhimmanci, ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu." Allah yakan iya ba da duniya ga wanda yake so, yakan iya ba da duniya ga wanda baya so. Amma lahira da harkar lahira ta imani, Allah baya ba da ita sai ga wanda yake so kadai. Baka kai a matsayinka na mumini ka gane cewa fa ba abin da Allah zai maka sama da abin da ya maka ɗin nan.